Barkamu da saduwa da ku a cikin sabon shirin mai suna Zauren Muhawara. A tare da ni akwai manyan baƙi kamar haka. A hannun dama na?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Umar Faruk Abdulaziz, wanda aka fi sani da Prince.
Sai kuma na hannun haguna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hafiz, wanda aka fi sani da Ɗan Masani.
Ɗan Masani. Masha Allah. To, kun ji sunayen manya-manyan baƙin namu da muke tare da su a zauren muhawara. Ni ce taku Rashida Muhammad mai jirgi. A yau za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan domin jin abubuwan da ya kunsa. Za mu tattauna ne akan so da kuma ƙauna. Bari na fara daga hannun dama na. Menene so? Menene kuma ƙauna?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A nawa tunanin, so wata ƙwayar halitta ce da Allah Subhanahu wa ta'ala yake sawa a jikin duk wata halitta da Ubangiji ya halitta. Halitta ta mutum, ta aljani, da komai da komai da Allah ya halitta akwai wannan abun, wato ma'ana so, a tattare da shi. Sannan ƙauna wata aba ce, wata ita ma halitta ce, amma ba ta tafiya dole sai an samu sannan da farko. Kuma ita ƙauna tana lasting ne har abada, so shi kuma yakan iya lalacewa.
Kuma mu zo mu ji ta bakin Ɗan Masani.
Assalamu alaikum. To, a rayuwa mu abun da muka ɗauka, so wani abu ne wanda yake shiga a zuciyar mutum. Dukkan mumini akwai abubuwan da zai kasance mai wanda zai fuskanci shi. So wani abu ne daga Ubangiji. Yayin da za ka ga rayuwanka, za ka iya ganin wani abu ya ma a tare da kai, yin ka ne ba yin ka ba ne, wannan jarabta ce ta Ubangiji. Amma shi ƙauna, duk abin da ka gani za ka iya jin abu a zuciyarka cewar kai kana da rayuwa. Dama in dai aka ce su, gaskiya mu abin da muka ɗauka abu ne, haɗi ne na Ubangiji, ba wai yin mu ba ne kuma ba dubara mu bace gaskiya. Ita kuma ƙauna wani abu ne wanda za ka ji kana da ra'ayin jin daɗin.
To, mun ji ta bakin bakin namu yadda suka faɗa mana ma'anar so da kuma ƙauna. Za mu tafi tambaya ta biyu. Umar Faruk, ka bambance mun tsakanin so da kuma ƙauna. Menene bambancin su?
Yawwa. So kamar yadda na faɗa miki a baya, wata halitta ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake sawa a cikin zukata, wanda duk wata halitta da Ubangiji ya halitta akwai wannan ƙwayar halitta a tattare da ita. Whether mutum ko aljan ko dabba ko tsirrai, komai da komai da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halitta akwai wannan abun a tattare da shi. Sannan bambanci tsakanin so da ƙauna, ita so, shi so yana iya, me zan ce ne, yana iya zama ƙiyayya ta wani fannin. Sannan ita kuma ƙauna tana lasting ne har abada, wacce idan kana ƙaunar abu, kamar yanzu ina ga budurwa ina so, ina ƙauna, zan ji ina ƙauna idan san da nake mata na tsakani da Allah ne, sannan muna samun jituwa tsakanin mu tare da ita.
To, mun ji ta bakin manya-manyan bakin. Yanzu kuma tambayar mu ta gaba ita ce, aha, na dagare ka Prince. Ana iya yin so ba tare da ƙauna ba, ko kuma a yi ƙauna ba tare da so ba, ko kuma tare suke tafiya?
To, bambancin so da ƙauna, so wani abu ne wanda Ubangiji yakan iya jarabtar bawa a ko ta ko'ina yayin da kake rayuwa, mafarkinka ko ta ko'ina, duk inda kake za ka iya jin rayuwa wani abu ya zo ma wanda za ka ji kai kana son sa kuma ka ji ba ka son sa. Ita kuma ƙauna wani abu ne wanda za ka ji cewar Allah ya sa ma son wannan abu, ko budurwa ko aboki, za ka ji kai kana son sa kuma ba ka jin abin da zai iya raba ka da shi. Wannan in ba Ubangijinka ba, babu wani abu da ya isa ya canza ma ra'ayi akan wannan abu, saboda ƙauna wata abu ce wadda Allah shi ne yake haɗa ta kuma shi yake iya cire ta. Assalamu alaikum.
To, masu kallon mu, kun ji mabambantan ra'ayi akan so da kuma ƙauna. Ni a nawa ra'ayin, ƙauna tana tafiya ne tare da soyayya, haka zalika soyayya tana tafiya ne tare da ƙauna. Yarima, a cikin minti ɗaya tak, me za ka ce game da so da ƙauna?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na faɗa a baya, shi so Ba dole ba ne ya tafi tare da soyayya. Ita ko ita ba tare da ƙauna ba. Ita ko ƙauna dole sai da soyayya. Idan babu ƙaunan nan babu soyayya, idan babu soyayya babu ƙauna. Saboda ita ƙauna tana lasting ne har abada. Shi kuma so yakan iya gogewa a kowane irin lokaci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan masani, na dawo gare ka. A cikin minti 2, me za ka iya faɗa?
Assalamu alaikum. To, kamar dai yadda muka faɗa akan so da ƙauna. Shi so, kamar yadda muka faɗa, wani dai abu ne dai wanda Ubangiji yake tsara ma mumini, wanda ba wai yin ka ba ne kuma ba dubara ka ba ne.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance tare da manya-manyan baƙi. Ni a nawa ra'ayin har yanzu ina kan bakana. Ƙauna tana tafiya ne tare da soyayya. Ita ma soyayya tana tafiya ne tare da ƙauna. Shi wannan shiri namu na Zauren Muhawara zai dinga zuwa ne duk ranar Lahadi. Kuma za mu dinga ɗora muku shi ne akan YouTube channel ɗinmu mai suna MS Hausa TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. A madadin wanda ya shirya, ya tsara kuma ya ba da umarni, Musa Social, sai kuma ni wadda nake gabatar muku da wannan shiri, Rashida Muhammad Mai. A sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, za mu ɗora ne akan muhawarar mu ta wane ne mayaudari, wane ne mayaudari tsakanin mace da kuma namiji. Game da muhawarar mu da muka tattauna a yau, menene so da kuma ƙauna? Za ku iya turo mana da naku ra'ayoyin akan YouTube channel ɗinmu mai suna MS Hausa TV ko kuma shafinmu na Facebook